Yadda wataƙila kuka ji tun a labaran duniyar, Rasha ta ce dakarunta sun ƙwace garin Soledar mai arzikin gishiri a gabashin Ukraine, wanda a 'yan kwanakin nan ake ta gwabza fada. Sai dai rundunar sojin Ukraine ta musanta ikirarin na Rasha, tana mai cewa har yanzu ana ci gaba da gwabza fada a can. A farkon makon nan rundunar sojan haya, wato ta Rasha Wagner, ta yi iƙirarin cewa dakarunta sun kama Soledar, wanda ma'aikatan tsaron ƙasar, wato wadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta musanta. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
A wata sanarwa da aka fitar yau, rundunar sojan Rasha ta ce a yanzu ita ce ke da cikakken iko da garin, kuma za a ci gaba da ƙaddamar da hare-hare daga yankin.
Вечером 12 января завершено освобождение города Соледар, которое имеет важное значение.
Kakakin ma'aikatar tsaron Rasha kenan, Igor Konashenkov, yake cewa da maraicen ranar 12 ga watan Janairu an kammala 'yantar da birnin Soledar, wanda hakan ci gaba ne da nasarar da muke samu a hare-haren da muke yi a ɓangaren Donetsk. A 'yan makonnin da suka wuce an yi ta gwabza mummunan fada a Soledar, kuma wannan gumurzu har ya haɗa da sojojin haya na Rasha na ƙungiyar da ake kira Wagner. Gwamnatin Rasha ta ce kame Soledar zai ba dakarun Rashar damar katse hanzarin sojojin Ukraine da ke Bakhmut, birnin da suka kwashe watanni suna kai masa farmaki. Sai dai a nata ɓangaren Ukraine na musanta cewa an karɓe iko da garin na Soledar, tana mai cewa ana ci gaba da artabu a cikinsa. Bayan wasu jerin koma baya da Rasha ta yi ta cin karo da su a baya-bayan nan, inda aka riƙa fatattakar dakarunta, lalle kama duk wani gari komai kankantarsa irin Soledar zai kasance tamkar wata babban nasara ce ga gwamnatin Rashar.
Rahoton Ahmad Abba Abdullahi. To, wani yaƙin da ake, wato aka shawo kansa shine na yankin Tigray, inda sojojin Ethiopia suka ce dakarun Amhara sun fara ficewa daga yankin.
Rasha tana fatan samun gagarumin nasara a yaƙin da take yi da Ukraine bayan koma baya da ta samu ko kuma ta game da shi a baya-bayan nan. Uganda ta ayyana kawo ƙarshen annobar cutar Ebola wanda ta shafe watanni 4 ana ƙoƙarin daƙile ta, inda ta laƙume rayukan sama da mutane 50. Ministan lafiyar ƙasar Uganda, Jane Ruth Aceng, ta ce ƙara ƙaimi wajen bibiyar masu fama da cutar da mutanen da suka yi mu'amala da masu fama da cutar da kuma ƙoƙarin daƙile yaɗuwarta al'amari ne mai matuƙar muhimmanci.
Having registered no new Ebola case despite sustained
Ta ce bayan rashin samun sabbin alƙalma masu kamuwa da cutar Ebola, bisa la'akari da irin juriya da bin diddigi da matuƙar sanya ido da aka gudanar a yankunan da cutar ta fi kamari a ƙasar. A yanzu haka, wato a yanzu ina da tabbacin cewa dukkanin masu hanyoyi ko kuma lafiya ta duniya WHO ta ce gwamnatin Uganda ɗin ta nuna za ta iya magance cutar ne ta hanyar yaƙi da cutar kan matakai da aka ɗauka na rigakafi da kuma bin diddigin masu fama da cutar. Bisa kiran da ta yi na cewa ya kamata a binciki zargin da ake yi wa sojojin ƙasar na amfani da makamai masu guba wajen mayaƙan, wato don kan mayaƙan Kurdawa a Iraki. Sai dai kuma kotu ta ba da umarnin a gaggauta sakin Dr. Sevim Kaur Penensi kaɗai a gaban shari'a, inda ake tuhumarta da laifin yaɗa bayanan farfaganda na ta'addanci, bayan da ta jawo suka daga ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam a Turkiya da ma ƙasashen ƙetare, inda kuma suka bayyana lamarin da cewa wani yunƙuri ne na rufe bakinta da ma sauran masu fafutuka. An samu fashewar wani abu a kusa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, wanda Taliban tantance musabbabin fashewar ba.
Ci gaba da gwabza fada a garin Soledar na gabashin Ukraine, duk da ikirarin da tun farko ta fito ne daga wurin shugaban ƙungiyar ta Wagner, Yevgeny Prigozhin, wanda yake cewa a yanzu sun yi ma sojojin Ukraine ƙawanya a tsakiyar birnin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mukaddashin ministan harkokin tsaron Ukraine, Hanna Maliar, ya bayyana cewa ana ci gaba da gwabza kazamin fada. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunsu na ci gaba da artabu ta ƙasa, kana kuma jiragen yaƙi na ta yin lugudan wuta akan yankunan da dakarun Ukraine suka fi ƙarfi a can. Har yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da ikirarin da duka ɓangarorin biyu ke yi. Igor Konashenkov shine mai magana da yawan ma'aikatar tsaron ta Rasha.
Подразделения воздушно-десантных войск блокировали Соледар, Северный и
Sojojin lema sun toshe birnin Soledar daga yankunan da ke arewaci da kudanci. Dakarun sararin samaniyar Rasha na ta kai farmaki kan sansanonin abokan gaba. Dakarun na ta fafatawa a fagen daga a garin, A sakamakon barin wutar akan sansanonin runduna ta 61 da ta 17 ta dakarun Ukraine, sojojin Ukraine 80 da tankar yaƙi da motoci masu sulke uku da wasu motocin soja biyu sun yi kace-kace.
Три боевые бронированные машины и два автомобиля.
Mai magana da yawun shugaba Putin, Dmitry Peskov, ya yi kira ga mutane da kada su yi gaggawar sanarwa game da samun galaba. Rasha dai na son cimma gagarumar galaba a fagen daga a Ukraine bayan samun koma baya a cikin watannin baya-bayan nan. Ana tafka muhawara game da muhimmancin birnin Soledar, amma kuma karɓe shi zai kasance wani muhimmin abu a bisa dalilai biyu. Na farko shine zai baiwa dakarun Rasha damar ƙara nausawa cikin birnin Bakhmut. Rasha za ta iya amfani da damar shiga cikin ƙarƙashin ƙasa na birnin Soledar, hanyoyin ƙarƙashin ƙasar da ake haƙar gishiri mafi girma a duniya da suka daina aiki tun a cikin watan Afrilu, don samun shiga yankunan da Ukraine ke riƙe da iko. Na biyu kuma shine dakarun da suka kutsa za su iya gasawa Ukraine ɗin aya a hannu.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Can kuma a Najeriya, gwamnatin tarayya ce ta mai da martani game da kalaman hukumar zaɓen ƙasa INEC, inda ta tabbatar da cewa babban zaɓen 2023 zai gudana kamar yadda aka tsara. Zaɓuɓɓukan za su gudana ne a ranar 25 ga watan Fabrairu, wato watan gobe kenan, da kuma 11 ga watan Maris na wannan shekara. Ministan yaɗa labarai na Najeriya, Alhaji Lai Muhammad, shine bayar da wannan tabbaci tare da yin watsi da kalaman hukumar zaɓen da ke maganar yiwuwar ɗage zaɓe sabili da dalilai na tsaro. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Ministan watsa labarai Alhaji Lai Muhammad ya sanar da cewa da akwai buƙatar shaidawa masu tunanin ɗage zaɓe ko kuma soke shi, wannan abu ne da ba na amincewa ba. Babu wata hujja da za ta sa a soke zaɓe. Muna tuni cewa a shekarar 2015 an samu rashin tsaro fiye da kima a cikin wasu ƙananan hukumomi a jihar Borno da suke cikin hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram, amma aka gudanar da zaɓe. A game da wannan kalamai na hukumar zaɓe mai zaman kanta kan ɗage ko kuma soke babban zaɓe na Najeriya daga ɓangaren jam'iyyun siyasa na ƙasar, Dr. Tanko Yunus, kakakin jam'iyyar Labour, na cewa.
Kuma zaɓe tana tsare-tsare da maganar zaɓen da za a yi a Najeriya, kuma bai kamata zama hakan ba. An yi zaɓe a Najeriya a 2015, an samu tashin hankali a gabashin Najeriya, jihohi kamar na Adamawa da Yobe da Borno, kuma duk lokacin nan ba a ɗaga wani zaɓe ba, kuma ita kuma zaɓe ba ta nuna ɗari-ɗarinta ba. To yanzu nan ita take nuna ɗari-ɗari da tafiyar da za a yi a yanzu saboda kone-konen da ake yi ofis ɗin ita a yi hukumar zaɓe. Kuma tun da daɗewa ana yin wannan abubuwa, kuma su da hukumomin ba a ɗauki wani mataki ba don a kare wayannan ofisoshi. Mu muna gani kamar cewar akwai wani manakisa da ake shiryawa don a hana zaɓen nan, domin matasa fa sun nuna fa inda alƙiblar su yake, kuma muddin aka za a hana su wannan zaɓe, to gaskiya ba mamaki a samu wani tashin hankali da Najeriya ba taɓa ganin ta ba. To dole ne a yi kaba kaba a tabbatar cewar an yi wannan zaɓe bisa kan lumana, kuma hukumar zaɓe ta ƙarfafa wa mutane zuciya, to zaɓen nan za a yi ta insha Allah.
Awwal Musa Rafsanjani, shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu saka ido kan lamuran zaɓe da siyasa, wato Transition Monitoring Group, ga yadda yake kallon kalaman.
Kasan irin biliyan ɗin da gwamnati ta kashe a preparation for this election, irin dukiyar da jam'iyyu da 'yan siyasa da kuma ƙungiyoyi suka karkashe don shirye-shiryen batun wannan election ɗin. Ba ranar da za a ce babu insecurity a Najeriya. Kowane lokaci akwai ɓangare da zai fito ya nuna cewa shi bai yadda ba, saboda haka zai tada hankali. To idan aka yadda aka ce za a ɗaga zaɓe saboda wasu suna yin ƙayar baya, to ƙasar ma ko ina da ko ina ma ba za a yi samu zaman lafiyar ba. Lokacin government ne a Najeriya ake cewa ba za a yi election ɗin ba. To lokacin da ake tsantsariyar Boko Haram ma 2015 da 2019 duk an yi election a Najeriya. Dan me mutanen hukumar INEC za su ringa kawo wannan magana ma? Wannan magana da zai kawo ba magana ce ta alheri ba, kuma bai daidai ba, kuma ina ga cewa dole ne su fito su janye wannan maganar ma, dan za su ba wa waɗanda daman ba sa ƙaunar a yi zaɓe, wanda sun auna sun ga cewa za su haɗa zaɓe, za su ba su damar da za su yi nasara akan mutanen da su kuma suka buƙatar a yi zaɓen, wanda suna da wannan damar a matsayinsu na 'yan ƙasa su yi zaɓe. Alhakin hukumar zaɓe ne da jami'an tsaro su tabbatar da kan cewa duk abin da za a yi an ba da cikakken tsaro a kan yin zaɓen nan, tare da hukumar zaɓe, ma'aikatanta da kayan aikinta da kuma 'yan ƙasa.
Wannan lamari dai irin na jawo ruwa daga rijiya ba tare da wasaki ba ya samo tushe ne a farkon wannan mako, inda ɗaya daga cikin manyan jami'an hukumar zaɓe da ya wakilci baturen zaɓen na ƙasa a wurin wani taro ya yi kalaman cewa barazanar rashin tsaro za ta iya sa a ɗage ko a soke gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC Daga Abuja, Najeriya.
Tun da yake batun zaɓe muke a Najeriya, ga wannan sanarwa.